Wasu ƙungiyoyin 'yan jarida a nan Kano da suka haɗar da masu wallafa labarai ta intanet da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu sun buƙaci gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sanya baki kan yadda suka zargi kwamishinan yaɗa labarai na Kano, Abdullahi Ibrahim Waiya, da ƙoƙarin hana 'yan jarida faɗin albarkacin bakin su, biyo bayan yadda kwamishinan ya sanya aka tsare tare da gayyatar 'yan jarida biyu, Buhari Abba Rano da Ismail Awal. Mawallafin jaridar intanet ta Kano Times a nan Kano, Buhari Abba Rano, ya faɗa komar jami'an tsaro ne bayan wata wallafa da ke da alaƙa da rikicin cikin gida na ƙungiyoyin fararen hula da alakar hakan da kwamishinan yaɗa labarai na Kano, Ibrahim Abdullahi Waiya. A ranar Litinin dai jami'an tsaro a nan Kano suka gayyaci ɗan jaridar domin amsa tambayoyi kan rubutun da ya wallafa wanda Ismail Awal ya rubuta da ke da alaƙa da kwamishina Wayya. Tuni ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi Allah wade kan cin zarafi da gayyatar da aka yi wa 'yan jaridar biyu daga jami'an tsaro. Ƙungiyar na zargin kwamishinan ya ba da umarnin kama Buhari Abba Rano, mawallafin jaridar intanet ta Kano Times, da Ismail Awal, ɗan jarida mai zaman kansa, wanda shine ya rubuta ra'ayin a kan kwamishina Ibrahim Waiya. To sai dai shugaban ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Isa Sunusi, ya bayyana takaicin ɗaukar wannan mataki akan 'yan jaridar guda biyu.
Dangane da abin da yake faruwa mai tada hankali akan 'yan jarida guda biyu, wato Buhari Abba Rano da Ismaila Awal, waɗanda muka ji labari ake zargin cewa a bisa umarni na kwamishinan yaɗa labaru na jihar Kano ana ƙoƙari a ci musu mutunci, a gallaza musu saboda wani labari da aka rubuta a jaridar Kano Times wadda ake wallafawa ta shafin intanet. Mu a matsayinmu na masu kare haƙƙin bil'adama muna gani wannan abun takaici ne, abun kunya ne ma a ce dan kawai wani ya rubuta wani ra'ayinsa a shafin jarida a ce wai za a kama shi ko kuma a ci masa mutunci ko a gallaza masa. Wannan ba daidai ba ne, ya saba wa dokar Najeriya, ya saba dokar ƙasa da ƙasa, kuma ya kamata duk barazanar da ake musu da ƙoƙarin da ake yi na asasa a cikin wani hali, ya kamata nan da nan muna kira ga gwamnatin jihar Kano da gwamnan jihar Kano da kuma rundunar 'yan sanda su janye, domin kuwa ko ina ɗan adam yana da ra'ayinsa, yana da 'yancinsa, kuma ba wanda yake da iko ya takura wa ɗan jarida idan ya yi aikinsa. Idan sun faɗi wani abu da ba a ji daɗinsa ba, sai a maida musu martani da irin maganganun da suka yi, amma ba a ce za a yi amfani da ƙarfin iko da ƙarfin mulki da kuma a yi amfani da 'yan sanda a ci musu mutunci, a raba su da 'yancinsu na faɗan albarkacin baki ba.
A gefe guda mun yi ƙoƙarin ji ta bakin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Ibrahim Abdullahi Waiya, sai dai ba mu same shi a kiran wayar da muka yi masa da kuma saƙon karta kwana da muka aika masa ba. A gefe guda ma wasu na kallon wannan ba sabon abu ba ne, kamawa da cin zarafin 'yan jarida da ake zargin wasu na yi, musamman masu madafun iko da kuma sauran ɓangarori.